Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, bai san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu gabatar muku da Insha Allah ta'ala a yanzu za mu yi tsokaci game da rikicin da ya faru a jihar Kano, wanda a baya mun yi tsokaci a kai, sai dai ba mu magana game da kashe DPO ba, kawai dai mun yi magana daidai da yadda muka samu labarin a wannan lokaci cewa wasu ɓata gari, dan waɗannan ba za a kira su da suna wato fasatattu kamar yadda aka alakanta ba, ɓata gari suka gangami, suka je suka banka ofishin 'yan sanda wuta, suka ƙona motocin mutane, suka kama DPO suka kashe. Mafi sharrin abin da ya faru shine yanka DPO da suka yi. Wannan yana nuna maka yadda aka rena jami'an tsaro a Najeriya ta dalilin sakacin 'yan siyasa, domin a mulkin soja wannan abu ne mai wahala ya faru. Yanzu da a ce mulkin soja ne, mutum ba zai fara tunanin ya tunkari wajen ba, ka tunkara mana. Idan a mulkin soja ne suka tunkari wajen, to fa ko a shari'ar musulunci idan mutane suka gangami suka zo wani guri da niyyar za su kashe wani mutum, in an kashe su gaba ɗaya da nufin kare kai ba a laifi ba. Sai dai idan wannan ɗin wanda za a kashe shi ne ya duba maslaha, kamar yadda Datta Salafi na ga rubutu akan shi wannan DPO ya sadaukar da kansa ne, saboda da suka yi gangamin suka zo su kashe shi, yaransa sun ɗauko bindigu a ofishi na 'yan sanda za su yi attacking ɗin waɗannan mahara 'yan ta'adda, amma kuma ya hana, ya ce su gudu su bar gurin, baya so a asarar rayuka, zai musu abin da zai iya yi. Yanzu yana harba bindiga sama, amma duk da haka da ke suna da yawa suka zo suka cin masa, kuma bai harbi kowa ba, a'a barazana so ya musu, amma ba su ji ba, sai da suka kama shi suka yanka suka halaka shi, kamar da za mu gani a cikin wannan bidiyo a yanzu. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi tsokaci a kai, ya nuna takaicinsa, ya ɗaga bidiyon ya nuna yadda abin ya faru. Haka zalika Malam Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tsokaci game da ainihin matsalar tsaro da ta shafi Fulani a Najeriya, ya maganu masu muhimmanci da kamata a ce an saurara. Haka zalika batun koro Dr. Ahmad Mahmud Gumi daga Saudiya, hada shi gabatar da aikin hajji bayan an bashi biza, wanda tun lokacin da abin ya faru rahoto ya fito da 'yan mintuna muka yi shiri a kai, sai dai Allah bai ba mu ikon ɗora footage ɗin ba saboda wasu abubuwa da suka shagaltar da mu, kuma lokaci ya ja muka ga kamar ba mu buƙatar mu dawo mu ƙara magana akai, kasancewar abin ya yaɗu ko ina sai magana ake yi akai. To Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya tsokaci game da wato rashin adalcin da ake wa Dr. Ahmad Mahmud Gumi, duk da yake yana cikin waɗanda suka riƙe masa raddi, to amma wannan wata gaba ce wacce ta shafi wato adalci da gaskiya akan wani, ba wata gaba ce da ta shafi saɓani tsakaninka da wani ba. Ka faɗi ainihin abin da ya saba maka ko ka kawo hujja daidai da yadda kake gani zaka kafa masa hujja ko ka rushe shi sa. Magana ce ta an yi masa abin, ana masa abin da ba adalci ba ne ba, dole ne a yi bayani. Da sauran batutuwa waɗanda za mu ji daga bakin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Wani abu da ya faru a karamar hukumar Rano abu ne ba mai daɗi ba, duk da ke wani na ga yana cewa shi ma kansa kamar ɗan sanda ne mai uzura. Akwai wanda na ga ya rubutu, ina ji wani shafi Musa Sokoto online, suna cewa ai a Bauchi ma ya sanadiyar salwantar mutum uku, a nan ɗin ma gashi. To ko ma dai menene, mutane abin da suka yi sun aikata ta'addanci, kuma abu ne da ba zai yiwu ba hukuma ta ƙyale, kuma bai kamata hukuma ta ɗauki abin da sauƙi ba, kamata a ce ta horo mai tsanani don gudun sake faru haka. Kuma horon ya zama a bainar jama'a mutane su gani, saboda idan aka rena jami'an tsaro za a rinka kai musu farmaki, waye zai tsira. Daidai da abin da wani daga karamar hukumar Rano ya sanar da mu, wata ɗabi'a ce suke a garin, idan aka ce ana aure sai su zo su ciwa mashin salansa su cika gari da ƙara. To an hana, duk mutane suka hannu, shi ya ƙi haɗuwa ya ci gaba da yi, ya cire salansa yana damun mutane, sai wani ya ripotin ɗinsa, daga yin ripotin shine aka zo aka kama shi ana bincike, ƙarshe ta kai ga ya rasa ransa. Sai mutane suka je suka ƙona police station, suka shi DPO, suka nufaci gidan wanda ya ƙara shi kansa, suka banka masa wuta. Tsakanin da Allah wannan aikin masu hankali ne? Wannan shine takaitaccen abin da ya faru, kuma shine abin da Sheikh Musa Asadus Sunnah zai tsokaci a yanzu a cikin bidiyon da zan saka muku, wanda yana kunshe da wasu batutuwan waɗanda ya tsokaci akai kamar da muka gaya muku.
Gashi nan ba muna shiga haɗari, muna ta ƙoƙarin yadda za a yi arewan ta zauna lafiya, amma mutanen mu zagi suke zindima mana. Eh? Ai ko ba komai in kana jihar Kaduna a wasu yankuna, ka san cewa jihar nan mun mata ƙoƙari wajen yadda za a yi ta zauna lafiya, a daina kashe mutane. Haka ne ko ba haka ba ne? To haka fa muke ta fafutuka, ba Kaduna ba kaɗai, gaba ɗaya arewacin Najeriya muna neman ya za a yi a zauna lafiya.
Amma haka wani zai zo ya zindima maka zagi, wani ma sai ya ce to kai ma ɗan ta'addan ne. Yana ma ba da shawara ya kamata jami'an tsaro su yi me, su bincike ka. Kai ka gani, ya kamata a bincike ka, kai ma almuttaham. Zan rufe da wasu ainihin wato abubuwa saboda lokaci. Na farko, ita maganar tsaron nan da yanzu na fara. Yanzu satin da ya wuce na ɗaga bidiyo na ce ku kalli. Yanzu bidiyo ne wani ɗan uwa ya ɗora a ɗaya daga cikin shafukanmu na cewa ba gashi ba, a irin cutar da ake ma Fulani ana karɓe musu kuɗi, har muka ce ba wauta ba ne, yadda ce. Saboda wanda zai ganka da shiga ta kamala ko haɗu da shi a ɗakin Allah, wallahi bi tsammanin cewa za ka cuce shi sai in ka cuce shi. Ba haka ba ne? Kuma ko kun san lalacewa ta kai lalacewa, mutum ya rasa inda zai yi cuta sai ya hau me? Sai ya hau jirgi. Kai dai ka san a yanayin nan wanda zai iya cire kuɗi sama da miliyan 8 ya biya kuɗin kujerar aikin hajji ya tafi, tsakaninku da Allah yana da hanyar da zai rayu cikin rufin asiri ko babu? Amma wannan shi rayuwar bata mai ba, akwai wani gini da ya mata, shi ya ma rasa ina zai yi cuta sai ya tafi wa, sai ya tafi ƙasa mai tsarki. To sai muka yi magana, a'a, abin da muke ce muku ku duka ɓangarorin guda biyu suna fesin ɗin matsala. Bayan wancan bidiyon da na saka a wancan satin, to yanzu zan ba da misali da wannan. Yanzu lokacin da muka zo Birnin Gwarin nan, tsakanin Giwa da Birnin Gwari, a karan farko cikin mutanen da ke hannun bandit ɗin nan fa mun karɓi mutum sama da 200 a hannunsu lokaci ɗaya. To su ma wata rana ma nuna kaɗan daga cikin. Yanzu wannan mutumin da ya shiga hannun 'yan bindigan nan, bari ka ji kaɗan daga cikin azabar da suka yi mai don ka gane cewa bala'i ne.
Mana a kunna a ce musu su kunna mana wuta da hannuwa.
Ban gane wuta, wace irin wuta?
Wuta irin kamar roba irin wadda ta jarka. Suka yayyanka ta sai su sa mata leta. Ka san in ta kama tana irin madaran nan, to ita ce suke diga mana wurin tana zuba.
Sai ku tara hannuwan ku?
Eh, dole ne ai.
Hannu guda?
Hannu guda ne suke a hakan.
Yanzu kai wannan abun Duro bace?
Wuta ce. Eh, wutar roba ce suke ɗiga min. Na hannu fara jin sauƙi ne.
To yatsan ka dama haka baka da yatsa guda ne?
A'a, ya tsuna da ka don ga hannu lahiya lau haka na wanga yake.
Ban gida wani?
Wanda wanga yake lahiya lau haka.
Mato da shi na haka.
Ka ga wanda wanga yake haka. To lalle tabbas shi ma wanga haka yake lahiya lau, azaba ce ta sa yayi haka.
Ya ƙille ya
Ya kille, ina ji ina gani wallahi.
To wuta miƙa maka ita sun ka tayi har hannun ƙille ko kuma?
Tabbas zuba ma suka yi ga hannu hakan ga, suna zuba ma in ka jaye ga mai sanda nan bayan ka yana bugu. Dole ka bar ta nan sai ta gama bakin yankin wadda sun ka yanko, in ta ƙare sai su koma su zauna, dama bakin kwatanci ne suka yankowa.
To kwana nawa sun kai muku haka?
Yanzu dai so da sadda sun kai mana kwana guda na sun kai mana wanga.
Yi guda ne sun kai?
Eh, yi guda ne sun kai mana hakan.
Kuma ga hannu ɗaya suka
Da hannu guda na suka zuba. Shi ko hannun guda yana can ɗaure da shi da tsahuwa da kaca. Da shi ko gudan kaga sun riga sun ƙone shi, bai wani amfanin komi.
To hannun su ya kama da wuta, kama ya da wuta ko?
To ya ce mana a kunna, a ce musu su kunna mana wuta ga hannuwa.
Ban gane wuta, wace irin wuta?
To kun ji kaɗan daga ciki azabar da wasu ke sa idan suka faɗa hannunsu. Eh, to shi yasa muka ce muku tusa ta ɓangaren nan jama'ar gari su shiga bala'i, waɗanda ba su da alaƙa da abincin da asalin rigimar nan mafi yawanci tana da alaƙa da 'yan sa kai ne. Su kuma ta can ɓangaren su al'ummar su da ba su da alaƙa da wannan abu, su ma su shiga bala'i. Haka fa ake ta fama fa, wanda shi ne bidiyon da na ba da misali da shi satin da ya wuce, na ce ga wannan bidiyon. To yanzu dan Allah, abin da muka ba da misali wannan bidiyon satin da ya wuce, gashi ga wanda ke iya gani. Ka gani? Wayannan za ka samu cewa
ودن جير لورد. قالوا اللي ما تم رشه بس رش جسمه كله.
To yanzu ya za a yi? In baka je inda bala'in yake ba, kai kana zaune a cikin birni, to baka san me ke faruwa ba ne. Shikenan kawai. Amma ina rantse muku da Allah, a yanzu ba gashi nan Birnin Gwari da ina da ina yanzu magana suke a kawo taki a noma. Tsakaninku da Allah, da bara irin wannan lokacin da damana ta zo ba mu tashi an yi aikin da aka yi ba yanzu a jihar Kaduna. Magana ba maganan wanda ke area nan yi nawa ko bin hanyar nan baka da tabbas a kanta. Eh? Kuma kakka ɗauka ko ba jami'an tsaro a hanyar akwai. Satin nan na faɗa maka mun je nan Air Force Base, suka ce kafin mu zo mu fara wannan engagement ɗin, kullum emergency sai an kawo mutum 10, 15, 20 tsakanin kowane ɓangare na jami'an tsaro da ake musu ambush a hanyar nan. Wadda haka ko wanda ya faɗa ya ce yanzu saboda area ta samu lafiya, kana jami'in tsaro kana iya kwanta ƙarƙashin bishiya kai bacci. Ya ce wallahi da ko ganye ne ya dogon motsi, to fa a shirye kake ka saku wuta, dan ta yi ba mamaki mamai aka kawo. To yanzu duk guraren da ba a yadda ba a zo a zauna dan a zauna lafiya, yanzu ba ga damuna ta fara sauka ba. To kuma dama ana iya yin wani abu ne a kansu inda rani ne. To yanzu ranin ya kawo za a shiga wa. To duk kuma area da yanzu ba a zo an zauna ba dan a samu mafita, to za ka samu wallahi akwai matsala. Wadda mutanen mu kwata-kwata da yawa har da waɗanda suke malamai ne na addini, matsalar nan ba su ma fahimce ta ba, ballantana a yi tunanin me ɗaukan mata mataki. Wadda wannan maganar da muke faɗa muku, ku je ku riƙe. Duk wanda ya ce muku wai yana jiran yaƙi ne zai kawo ƙarshen matsalar nan, wallahi yaudara ku yake, ko jami'in tsaro ne, ba gaskiya ba ne. In kai baka san abin da kake ba, ni na san abin da nake. Yawwa. In kai baka san muhimmancin abin da nake ba, kana zaune zaune gari ɗan iska, to su jami'an tsaron da suke fuskantar bala'in da sunan yaƙin, su sun san ƙoƙarin da muke wa ƙasar da kuma cewa alheri muke kawo mata, wannan kiran da muke ba sharri muke kawo ba. Su sun sani. Na kana zaune ka san mutum nawa ne suka cancanci mutuwa, an mazartar wasu, amma mu muka yi sababin kuɓutar rayukansu. Na rantse da Allah a koran da ina zaune cikin awa ɗaya ne sababin kuɓutar ran mutum 100. Amma wani yana zaune bai sani ba sai ya zo ya ta zagi waye. Allah ya kiyaye. Magana ta biyu da zan yi, abin da ya faru a jihar Kano kwanan nan, na an samu hatsaniya a garin Rano, yana cikin rashin adalcin da ake yi. Ƙaramar hukumar Rano ko? To a can yadda rahotanni suka bayyana an ce akwai wani yaro soso soso yayi wani abu, daga nan 'yan sanda suka kama shi, daga nan sai ya mutu a hannunsu. Wanda suka je suka kai ƙara saboda wannan abin, yaro ya mutu a hannunsu, suka je suka kona gidan waɗanda suka kai ƙara. Yanzu in ba Najeriya ba, na rantsi maka da Allah, yanzu ka duba ga abin da aka yi ma wannan DPO ne fa na 'yan sanda.
Bai mutu ba ba. Aya mai kai. Kai bai mutu ba wallahi. A babbake shi kawai ɗan kutumar ubansa. Kai ba an biya ni ba, Allah ya tsina. Kai bai mutu ba ba. Aya mai kai. Kai bai mutu ba wallahi. A babbake shi kawai ɗan kutumar ubansa.
To yanzu ku duba waɗannan yaran ku gani.
Kai ba.
Matasa, wasu ƙanana, kai ba sai an faɗa maka ba cewa yaran da suka fita don yin wannan an riga an yi rashin sa'a wajen matsalar rashin tarbiyya. Sannan yanzu a dokar ƙasa da dokar Allah fa, Yanzu wannan shi tun da ɗan sanda ne aka kashe yana saye da kaki, to shi ya halatta a mai haka. Kakkamanta yadda in kana da ɗan uwa kake jin zafi an kashe shi, shi ma yana da ƴan uwa ba. Yau ƴan uwansa dan Allah ya za su ji yana jami'in tsaro a nuna wa duniya shi ga wasu suna mai haka. Idan a matsayinsa na ɗan sanda wani ya mutu a hannunsa, akwai dokar da ce sa ai kullum muke ta ba mai da ɗaukar doka ba. Ba inda mutane za su dinga ɗaukar doka a hannu a ƙasa ya kawo ma ƙasar wa ƙasar alheri. Mutane su bi haƙƙinsu. Abin da ya gagara a nan duniya, ai matsalar da yake ba gida ɗaya ba ne, za a haɗu a babban kotu. Ita ce kotun wa? Kotun Allah subhanahu wa ta'ala. To za ka ga ƙasar nan ne ake wani zalunci. Su jama'ar gari talakawa galibi su suke. Idan wani yana da alaƙa da gwamnati, in shi yayi ba daidai ba to nashi ne wa zalunci. Amma su in suka yi ma wanda yake da alaƙa da gwamnati, to su ya halatta su yi mai su mai haka. To da haka dole ne, kamar yadda sifi na wannan jihar yake faɗa, yake cewa iyaye akwai nauyi a kansu wajen tarbiyyar da Allah ka duba gani ƙananan yara ne ba. Eh? Ha ba malam. Saudiya da kake ba da misali da ita, ka je da wuya ka ga ɗan sanda a cikin gari da babban bindiga. Mafi ƙarancin abin da za ka gansu da shi 'yan sandan ita ce pistol. Kuma na rantse maka da Allah, in ka biyo inda ba a bi, kana zuwa ɗan sanda ba wai sai ka faɗa ya faɗa ba. Kawai haka zai ma ka koma, daga nan ya gama magana ya juya. In ka isa ka taɓa shi, na rantse maka da Allah, in a Saudiya ne ai kuskure a ce kamar unguwar Sunusi a taɓa mata jami'in tsaro ɗaya, billahi allazi tana zuwa ta kashe duk mutanen unguwar nan saboda shi, saboda gobe kowa ya shiga taitayinsa. Wata iya ha uzunin me to mu jami'an tsaron ma a ƙasar ba su da kowane irin mutunci, ana iya zuwa a yi musu irin wannan wa. Yanzu ku kaddara, kun dai san yana jami'in tsaro wanda ya kai DPO ko yaya ne, lokacin da suka zo bara a rasa wasu makamai da suna iya mai ba kare kansu. A lokacin da za su ɗauko makamansu su yi amfani da shi don me, abin da kuma za a dawo ana cewa sun kashe mutane ba su ji ba, ba su yi mai ba, ba su gani ba. So mu a madadinmu muna miƙa saƙo na ta'aziyya da jaji zuwa ga hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Kuma a matsayinmu na masu addini, yadda idan jami'in tsaro ba daidai ba muke kira mu ci a yi wa wanda aka zalunta adalci. Ko maganar in da ta faru ba haka aka zo ba gurare da yawa da sunan zanga-zanga aka bi wasu 'yan sandan aka kakkashe su, aka ja su a titi, wasu aka keta alfarmar iyalansu. Amma za ka ga tun da su aka wasu jami'an tsaro ne, to sun an musu amawa an yi wa banza. To ƙasar da ta riga ta zama haka ba sai dai a hankali ba. Da lokacin da makaman da ke hannun shi zai amfani, to sai a ce ai shikenan sun kashe wanda bai kamata ba. To gashi nan yanzu kun dai san wannan abun ba sai an faɗa maka ba, ita hukumar 'yan sanda ba za ta zira mai ido ba. To kuma dama abin da Allah ya ce mana, wattaqu fitnatan, kun san wannan bala'in wallahi yanzu sai ya shafi wanda bai ji ba bai mai ba. To shi yasa kuka ga in matsala ta fara cikin al'umma ku tashi ku riƙe hannun wawayen cikin ku. In ba haka ba sai sun je sun janyo bala'in da waɗanda suka fi kowa hankali da kamala a cikin al'umma, sai bala'in ya yi ne, sai bala'in ya shafe su. Wannan shine abin da ke faruwa a ƙasar nan. Saboda haka muna roƙon Allah ya tsare gaba, kuma lallai muna kiran mutane duk abin da za a yi a fa daina ɗaukar doka a hannu, a dinga bari hukumomi su ɗauki doka, abin da ba su yi ba su Allah zai tambaya. Wannan shine khalas. Haƙƙin da ya fi kowane haƙƙi girma a ƙasar nan shine na annabi. An taɓa mutuncin annabi, mun ce mutane kar su ɗauki wa doka a hannunsu, a miƙawa hukuma. Wanda duk yake shugaba in yayi ya fita a gaban Allah, in bai yi ba kuma yana da damar ya bai da uzuri. Dan da duk suka garwaya da wa da Allah can, shi da shi sa ƙarata a can. Magana ta kusa da ƙarshe da zan yi, Ita ce maganar da na faɗa jiya a karatu, maganar da ta shafi Dr. Ahmad Gumi. Wasu kowa ka san da fahimtarsa. Farko dai tukunna, idan mutum yana maganan kare abin da ya shafi ƙasar Saudiya ne, mu muna kare ƙasar Saudiya ne a matsayin aƙida. Shekarun da muka ɗauko a baya muna yi, ba wanda ya samu, ba kuma wanda ya san muna yi, sannan ba wanda ke ba mu ko sisi a madadin wannan. Wanda irin difa'i da kariya da muke yi akan ƙasar da kuma aƙidar da ƙasar take kai, wallahi inda wata ƙasar ce da mun kai matsayin a ce ana neman mu, muna da alaƙa da su, alaƙa tawa ta kai tsaye. Amma ba mu yi ba saboda mun fahimci cewa ga yanayin aƙidar da dalilan da yasa muke ba da kariya. Amma muna so mutane su fahimci wani abu. Allah fa ya ƙi kamala ta cika ga kowa sai ga shi kaɗai, kuma ya ƙi ya ɗauki rigar rashin kuskure ya sa ma wani mutum, matuƙar ba manzan Allah ba ne shi sallallahu alaihi wasallama. Na biyu, sanda duk ka ga na saba da wani ina faɗar wani abu, to kakka ɗauka cewa sanda nake magana a kansa ni ina da wata ƙiyayya da shi a zuciyata, babu. Iya abin da na fahimta nake faɗa. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiƙi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban taɓa kwana da tunanin wani a zuciyata ba. Wai a ce wai ga wani na zo na sa shi a raina ya tare min wani abu, wai da shi nake kwanciya a raina saboda ya dame ni, na rantsi da Allah babu shi. To da abin da kaga na faɗa iya fahimta ta, dan watakila wasu a baya sun yi la'akari da rududin da nake wa Dr. Ahmad, ba su ɗauka cewa ba matsalar ilimi ka fahimci ta, ka faɗi abin da ka fahimta daban, ka kuma ƙudirce ƙin wani a zuciyarka shi ma wa. To in ka ɗauka haka ne ka aji, ni ba haka ba ne. Abu na uku, ina so mutane su fahimci cewa Dr. Ahmad Gumi ko fa ba musulmi ba ne, kama kaddara a babun taslimul jadali, Allah bai yadda ba fa abin da ba nashi ba ne a jingina masa shi. Maganan wala yajrimannakum shana'an qawmin alami i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Shi yasa na ba da misali na ce lokacin da Dr. Ahmad ya fara shiga dazuzzukan nan, yanzu ai na ga bayanin wani tsohon gwamna yana cewa mutanen nan sun taɓa yin magana da shi Dr. Ahmad Gumi cewa mutanen nan kwata-kwata ba su ma san Allah ba. To kuma maganar da ya faɗa kenan cewa mutanen nan sai an shigan musu da addini sannan za a iya gyara lamarinsu. Lokacin da ya zo ya fara shiga daji don yaya za a yi da mutanen nan, a daidai lokacin da duk ƙasan nan ba wani malami da ya isa ya ce yana iya tunkara su a daji, in ka cire irin su Malam Ahmad Filin Samji na Katsina. A daidai lokacin ya fara shiga, yana fara shiga, su 'yan kudanci sun fahimci zai kawo sauyi ta hanyar yankin nan zai zauna lafiya. Su kuma akwai maslahar su, ma dama arewa ba ta zaunawa. Dala ba jaridun kudanci ba da gidajen tibin su su suka fara zuwa suka ce a tuhumi Dr. Ahmad Gumi yana dawa. To daga nan da suka ba da talla, daga can su ma nan sai mutanen muwa. Tun a lokacin na zo ne program kusan awa 1.5, na ce a'a, na ce ba zai yiwu ba. Na ce maganan cewa an san inda suke, ai kowa ya san inda suke, a wajen Najeriya suke ko a cikin Najeriya? To Najeriya ba a san iyakarta ba? Ai ba Dr. Ahmad Gumi ba ne kaɗai ya san inda suke, ɗin nan kowa ya san cewa a cikin Najeriya suke rayuwa. To kaga maganan a ce a tuhume shi ya san inda suke renin wayo ne, kai ma ka san a Najeriya suke, ba wata ƙasa suke ba. Ka gani? To maganar da nake faɗa shine abin da ya faru ɗin nan, wasu daga cikin ƴan uwa sun bubbugo min yau. Akwai abin da bana so in buɗa shi a yanzu saboda ba lokacin buɗa shi ba ne. Yanzu wanda ba musulmi ba, Allah madaukakin sarki cewa in ahadun minal mushrikin istajaraka Idan ɗaya daga cikin mushrikai ine makotaka da kai, zai shigo ƙasar ka, yankin ka, ba shi ba ne almusta'man? Allah sai ya ce fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu, ka tabbatar da cewa ya shigo lafiya, ya fita wa ya fita lafiya. Maganar da ake yi, Dr. Ahmad Gumi da zai fita ya bar ƙasar nan, na farko dai sai ya miƙa international passport ɗinsa daga gwamnatin Najeriya. Ita gwamnatin Najeriya ta yadda ta ba shi dama ya fita ya bar ƙasar. Kaga alama ne na cewa shi bai da matsala da ita yanzu. Ta fuskar me? Fitarsa. Inda aka je dan a buga biza, a yadda duniya take, daga sanda aka ɗauki passport ɗinsa aka ɗora a kan kwamfuta, duk bayanan da ake da shi dangane da shi, da Allah za su fito ko ba za su fito? Abin da muka ce wannan, ko ka yadda ko kakka yadda, muka ce wannan abin me za mu kira shi ne? Tozarta mutum ne ko me? Daga lokacin da Allah in an yi rejecting, aka dawo da e-passport ɗin, ba a buga visa ba, akwai matsala a ciki? Eh, kuma kowace ƙasa tana da daman yin haka. Ka aika passport ɗinka kana neman visa ƙasar, da sun gani su rejecting, su dawo da shi daga ofishin jakadanci, su ce ba za a baka visa ba. Ana yin haka ko ba a yi? Amma idan aka ce an buga visa, wannan alama ne, musamman ba ta ɓarauniyar hanya ba, musamman ta official alaƙar da take ta gwamnati dawa da gwamnati, a zo a ce an yadda har sai da ka shiga ƙasar. Kana iya shigar wa mutane ƙasa ba da yadda su ba? To wannan ita ce maganar da muke yi. To sai wasu suke nuna a'a, ai sun ji daɗi da aka mai wannan. A na ce a'a, fahimtar ku daban. Di yadda na saba da mutum, wallahi ni dai abin da Allah ya faɗa cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin alami, shi yasa daga nan ne na fahimci wato in ka saba da mutum, kafin ka iya daurewa ka mai adalci, wallahi malam yana da wahala. Shi yasa kaga Allah ya kawo ka'ida ƙwaya ɗaya kawai, ya ce wa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda ke jin tsoron kada su haɗu da Allah a ruƙuma rigima, to abin da zai shine wa nahan nafsa anil hawa. To wannan yana daga cikin abin da in ba ka hana zuciyarka abin da take so ba, wallahi ba za ku iya sabawa da mutum ba a wani abu kuma ka zo magana kai adalci a kai shi. Wannan kuma ya yi wahala hatta wajen kai shi faɗan Najeriya da yana da iko ya ga Allah su keɓe da shi, ya ce Allah ka ga wani, eh to billahi allazi kakkame kaza kakkame kaza, wallahi da yayi haka ne ko ba haka ba ne? So sai wasu na nan suna cewa to saurani, tunda an hana shi shiga, to ni ma ya kamata in naje a yi me. To ka bari in hakan ya faru sai ka zuba ruwa a sha. Ga su Malam Usman sun sani, ka je ka bincika. Ni ban cikin malaman da Allah ya jarrabe su da san zuwa umara ko aikin haji. Eh, in ba dole ba ma ni a'a, misali ba ni yanzu da ana ban zaɓi kuma a jitar da kyau daga mumbarin nan. Yanzu kujeran aikin haji ta kai nawa? Miliyan 8 ko? Na rantse da Allah, ni da ana bin tatawa a duk shekara da ka biya wanzu naira miliyan 8 zuwa 10 da masauki da waye da waye in tafi, wallahi gara ka zo ka ce ga miliyan 10 nan in san yadda zan yi da ita. Saboda yanzu yanda ake dimfarin sallah babban nan, miliyan 10 nan da akwai ta, wallahi mutanen da zan cire cikin damuwa suna da mugun yawa. Ba haka ba ne? To ni nawa fiqihun kenan. Eh, yanzu ka gani, yanzu akwai mata da kake alaka da su, wasu ƴan uwa, wasu waye a ciki, wasu yanzu ka zo bata taɓa ganin naira 100,000 ba lokaci ɗaya. Idan ka kasa miliyan 1 200,000 nawa zai baka? Mutum biyar. Kaga mutum biyu 10 ba miliyan 2 ba kenan. Wasu in ka kasa su mutum 10 mata, ka ɗauki 200,000 ka ba su, ka ce su sana'a, wata daga nan ka hura mata re. Ba haka ba ne? To saboda ba mu aiki yi yawwa, In Allah ya kawo, kakka damu. Ai mu musulmi ne, mun imani da kaddara mai kyau dawa. Duk kuma abin da Allah ya yi na hukunci za mu ɗauka. Zuwa ko me ko rashin zuwa. Kai da baka taɓa zuwa ba kai ta dama. Kai da yunƙurinka ka je, mu da dama mun abin nan ba sai a hankali ba. Magana ta ƙarshe da zan yi, a yi haƙuri na ja lokaci, kuma kun san sallah tana matsowa. Sallah babba ko? Saura kwana nawa ne? To, an ga wata ko? To, saura kwana 9 a yi sallah ko? To, magana ta ƙarshe da zan yi, magana akan Sanata Jibrin Barau Maliya, dangane da ainihin wato ƙoƙarin da ya yi na wannan polytechnic da ke ina Kabo, janyo ta da mayar da ita ta zamanto jami'ar kimiyya da fasaha. To wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne. Shi yasa kwanan nan da wani bidiyo ya bayyana aka zo ana ta cece ku ce akan shi, ai ya je wani guri a an me kaza. Sai da na wani ya ce min ka koma malam ka kalli bidiyon da kyau. Kuma na koma da gaske na sake kallo, sai na fahimci a lokacin da Akpabio din ya zo introducing din mutanen da suka zo, dan zaka ga in yi miƙa hannu sai an ɗan samu abin nan kafin shi Akpabio ya sake yi mai, ya sake dawowa sannan ya bashi hannu. Sannan na ce mu ƙaddara ma cewa ba haka ba ne abin yake. Idan ka ɗauki cewa ba haka abin da yake ba, ko dai ka ce waɗanda suka yi masa haka sun masa haka ne shi musulmi ne, saboda su ba musulmi ba ne. A to dama wanda ba musulmi ba idan ya wulaƙanta musulmi abin mamaki ne? Me abin mamaki a ciki? Ai wanda ba musulmi ba dama su haɗu da musulmi ya karrama shi, shine abin mamaki, ba ya me ba, ba ya wulaƙanta shi ba. Sannan abu na biyu muka ce idan sun ainihin wato yi mai haka ne saboda ya fito daga yankin nan, za su mai haka ne saboda sun gane yana da kishin al'ummar shi da ya fito daga cikinta, ko saboda shi banza ne. Kaga yana daga cikin ai kishin shine irin wannan aikin. Kuma ai abin da kullum muke faɗa, duk wanda Allah ya bashi dama to yi ƙoƙari kafin ya tafi. An ce ana biki gidan sukari, ya ce me? To i wani abu na yankinka ko da bayan baka al'ummar ka za ta tana cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. Ina kyauta zaton a kaddara ma da haka suka mai. Ka san ba za su mai haka ba sai dan sun gane cewa wannan cikin mutanen arewan yana cikin mutanensu da suka san abin da suke suna da amfani. Ko kuma ka kaddara saboda hasadar da za a mai akan mukami. Kuma daga lokacin da ka kaddara ma in haka ne, in ka lissafa a ce mutum miliyan sama da 250 a Najeriya, amma ana lissafin mutum 1, 2, 3, 4 zuwa 5 na mukami a ce yana ciki, wannan sai ya cire shi daga mukamin da yake dan sun mai haka. To duk wanda ka faɗa daga cikin waɗannan guda hudun yana da amsa. So ni na san akwai aikace-aikace da Barau yayi da yawa. Na taka na je Kabo ɗin nan na gansu da ido na. Kuma alhamdulillah ko ina mutum yake bai rasa ƴan kurakurai a matsayinsa na mutum, sannan da waɗanda suke hussadu. Amma zuwa na garin da abin da na ji daga mutanen garin, duk lokacin da aka ce kaso kusan 8 na al'umma suna faɗa alkhairi a kanka, to kaga dan an samu kaso 2 ko 1, wannan dama ba za ka iya raba mutane. Wani haka kawai baka mai komai ba sai ya ce wallahi shi kinka yake. A ce wani mai fare, ce wallahi shi dai haka kawai baka mai ba, kuma ba wani dalili. Saboda haka Barau gaskiya mutum ne mai mutunci, kuma yana daga cikin shugabannin da suke sauraron malamai da mutunta su. Duk lokacin da aka ce ga wani abu na gyara ya taso kuna neman shi, zai saurari mutane, ya ji daga gurin mutane. In abu ne da mutane ba su fahimta ba, shi ma a ji daga gurin shi. Sannan mutanen mu su gane cewa wallahi babu ran da za mu ciyar da yankin nan gaba sai lokacin da aka samu akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin malaman addini da shugaban addini. Sannan za a iya ciyar da yankin nan gaba, yankin nan ya zauna lafiya. To.
To ku kuma mutane sun je sun samu wata ka'ida, wai alamar kai malamin Allah ne kullun aga kana rigima da wa. A Allah ya kiyaye. Wanda ya ga zai iya yi ga ta gashi nan. Da mu dai a in ba abu ba ne ya ci karo da addini. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wa bihadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.